Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 90. Samu suka yariya gaji da jira yana ta duba agogonsa. Sakowarsu ya saka shi miƙewa tsaye tun daga kan step ɗin yana ta bin su da kallo. Malak ta riƙo hannunta suna takawa, ita kuma kanta na can ƙasa, kanshi ya ɗan dafa cikin lumshe idonsa. Suna ƙarasowa kusa ya ƙwace hannunta a na Malak ɗin yana cewa, "Gaskiya kin yi kyau, baby." Murmushi ta saki wanda ya kusa narkar da shi a wajen. A hankali ta ce, "Kai ma haka." Cikin turo baki Malak ta gyaran murya ta ce, "Uncle Mad, za ka bar ladan taya ta shiryawa fa." Hararar ta ya ce, "Hmm." Ta gwalo mishi ido. "Ni baka ce na yi kyau ba." Dariya suka fashe da shi ya ce, "To sau nawa zan gaya miki?" Ta ce, "To ai lokacin tun a makaranta ne." Ya ce, "Tafi ki bani waje." Dariya ta yi ya ce, "To je ki ciki ki huta, kar ki ɓata min lokaci." Da gudu ta juya sama tana ɗaga masa hannu tana dariya. "Uncle Mad, ina jiran kyautata, baby in kika manta da ni ko?" Suna haɗa ido suka sakar ma juna murmushi. Malak tana barin wajen ya riƙo hannunta ya ja ta cikin motarsa, sannan suka kama hanyar inda za su je, wanda tun da suka kama hanyar sai satar kallonta yake yi. Bayan kamar minti 10 sai ga su a gaban wani babban waje, daga nan ya buɗe musu hanya suka bi ta ciki. Mutanen da ƙyar suka wuce har suka kai ga stage, suka zo wani gurin da babu mutane sosai, sai a lokacin ta saki hannun shi ya kalle ta yana ‘yar dariya ta harare shi. Daga ganin wajen VIP section ne, don kujeru ne masu shegen kyau a wajen. Ta samu kujera ɗaya ta zauna, Imad ya jawo kujerar kusa da ita ya zauna, shi ma nan take aka cika gabansu da kwalabe tsadaddu da sauran abubuwan sha. Kallo ɗaya ta yi musu ta gane menene, ta kalli Imad da alamar tuhuma. Sai a lokacin ya lura da abin da aka kawo. Da sauri yawa attendant ɗin da ya kawo magana, kafin ka ce wani abu har an kwashe su an kawo waɗansu. Tsoro ya sa still ta ce ba za ta sha ba. Can cikin dauriya ta ce, "So me muke ma a nan?" Ya sake matsowa ya saka idonsa a cikin nata ya fara magana shi cikin taushin murya. Ya ce, "Baby, na kawo ki nan ne saboda ina son in yi miki bayani akan abin da kike ta min magana a kai na tsalle na wuce iyaka. Wanda ni kuma a haka na taso a can ƙasar Amerika." Take ta bi su da kallo ta ga duk irin mutanen nan ne da ake kira da 'yan shanty town people. Nigogi ne da kowa da abin da ya dame shi, kowa da rayuwar da yake yi a wajen. Juyowa da idonta kansa ta yi ta ga ya gyaɗa mata kai yana mai ci gaba. Farkon zuwa na Amerika makarantar doka, daga ni sai abokina Mills ne kawai. Ba mu san kowa ba, sai daga baya muka fara haɗa abokai, haka dole na fara mu'amala da su. Muna karatu muna bad boy gang. Mu ne rashin jin makaranta da duk wani abu. Mad ne sunana, sannan kuma ina da zuciya. Har na zo na fara zuwa club ina kaɗa jita sabida ba na son shiga harkar bin 'yan mata. A hankali na iya ina kuma making games da sauransu dai. Nakan kuma sai da fentin ɗin abokina muna samun kuɗin kashewa sosai a lokacin. Ban wuce shekara 17 zuwa 18 ba. Mun shaƙu da abokaina sosai, amma lokacin da na ɗan daɗa girma zuwa ga abin da na ga ya fi mun kuma shine aikina da kare addinina, sai na ɗan ɗauke musu ƙafa. A hankali ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Kar ki ce komai, wannan ba shi ne abin da ya kawo mu nan ba.
Na kawo ki nan ne saboda ina so in gaya miki cewa ina so na gina sabuwar rayuwa da ke. Ina so na zama mutum na ɗaya da zai ɗauki lokacin shi a kanki saboda ba zan iya canjawa gaba ɗaya ba, amma na yi miki alƙawari ko da yaushe zan dinga baki abin da kike so, kuma ina so ke ma ki yi min wannan alƙawarin. Ya kama hannayenta duka biyun ya riƙe a cikin nashi, ita ma shi take kallo. Ta kalli fuskarsa cikin son ta karanta abin da ke cikin idanunsa, amma yanayin da ta gani sun yawa a ciki. Ya ce, "Rufaida, ki yi min alƙawari ba za ki taɓa juya min baya ba." Tsullin hawayen da ba ta san da su ba ta ji suna bin kuncinta. A cikin zuciyarta ta ce, "Anya za ta iya kuwa? Anya za ta iya yin wannan alƙawarin ma Imad?" A hankali ta ce, "Na yi ma alƙawari zan yi iya ƙoƙarina." Murmushi ya ce, "Thank you." Sai kuma ya ce, "Ina da wani abu amma sai na yi kaɗa miki jita na kin ji." Girarta ta ɗaga mishi sannan ta ce, "Ina jin ka." Mutumin da ya shigo da su wajen ne ta ga ya zo wajen da wata ƙatuwar jita a hannunsa ya miƙa wa Imad yana masa magana a kunne, shi kuma ya karɓa yana dariya. Ya jima yana kallon ta sannan ya ce, "Ok, zan iya kaɗa miki?" Daga haka ya miƙe tsaye. Nan take ta ga an zagaye wajen, kowa kuma ya nutsu. Da ganin yadda ya rataye jita ka san gwani ne. Idonsa cikin nata ya fara kaɗa jitar yana kuma fidda sautin waƙarsa a hankali. Bayan ya gama ita ce farkon miƙewa tsaye wajen tafa mishi. Mutumin can ya zo ya amshi jitar a hannunsa sannan ya matso kusa da ita. A jikin shi ta wani lafi, shi kuma yana riƙe da hannunta jin yadda take yaba shi. Kowa ya watse aka bar su su biyunsu a wajen suna ta murmushi ma juna. Suna daga tsaye can ya saka hannu a aljihun shi ya ɗauko wani ɗan ƙaramin akwati ya buɗe a gabanta. Zobe ne mai kyau a ciki na ɗanyen azurfa. A samansa an yi shape ɗin zuciya. Bakinta kawai ta buɗe tana kallon shi yana murmushi. Ya kamo hannunta na hagu ya saka mata a wanda da ƙyar ya shiga, sai kuma kawai ya tsaya yana kallon 'yan yatsun nata. Ita ma ta kalla ta ga zoben ya yi mata bala'in kyau sosai kamar kar ta taɓa cire shi. Sai dai ina dan daga sakawarsa zuwa yanzu har yatsan ya sauya kamanni ya yi ja, alamar zoben ya matse ta sosai. Ya ɗago kansa yana wata dariya mai kama da shekar kuka. Ita ma dariyar take. Ya ce, "Ya yi miki kyau sosai amma kamar ba naki ba ne. Ashe ban faɗi size ɗin daidai ba." Hannunta ta ƙwace ganin ba shi da niyyar cikawa. "Ni dai a cire wannan a kawo min size ɗina, kuma lallai irin wannan nake so." Bai ce komai ba yana ta kallon yadda take kokawa da ɗan yatsanta da alamar za ta cire zoben ne da ya maƙalƙale mata a yatsa yana mata zafi sosai. Ruwa ta umarce shi da ya ɗan kwara mata a hannun, yana kuwa zubawa ta fincike shi da ƙarfi kankace har adon jikin zoben ya gogi fatar jikin farcenta ya jawo mata mummunan ciwo har da jini. Hankalinsa a mugun tashe ya kamo hannunta ya ce, "Wayyo Allah, kin ji ciwo." Jinin da ke zuba kawai take kalla da mamaki a yanayinta sabida yawan shi. Bacin ciwon da ta jin bai kai ko ɗan ƙwarzane ba. Nan take sai kuma ta ji tashin hankali na gume ta. Ƙirjinta ne ya hau bugawa da bala'in ƙarfi a lokacin. Wayar Imad ya fara ringing. Bai ɗauka ba yana riƙe da hannunta idon shi na kan jininta da ke ta tsattuwa. Duk ya bi ya ɗaga hankalinsa yana neman abin da zai ɗore mata wajen domin jinin ya dakata. Gefen fuskar shi ya ji an shafa masa wajen kwantaccen sajensa, a hankali ya ɗago kansa. Sannan suka haɗa ido cikin shagwaɓe murya ta langabar masa da wuyanta. Don ji take kamar in bai ɗau kiran nan ba, hala ƙirjinta ne zai ɓallo waje. Kuma ta rasa me yasa take jin haka. A hankali ta ce, Ni ka ɗau wayanka mana. Zan je na wanke hannun nawa sai ka zo ka ɗaure min. Gyaɗa mata kai ya sannan ya ciro wayarsa daga cikin aljihunsa. Ganin sunan Mufi ne a kai ya sa shi ɗauka cikin sauri ba tare da ya lura da ita ba ya ce, "Ya ne Mufi, har ka fito daga meeting ɗin?" Wani didim ta ji ƙirjinta ya ƙara buga da ƙarfi sakamakon kiran da ta ji, sakamakon sunansa da ta ji an kira, sai kuma ta rasa me ya sa ma ƙafafunta suka nane ta a wajen har take jin hirarsu ta kasa yin gaba. Da sauri ta fincike kanta daga wajen ta wuce ta nufi gaban washing sink ta fara wanke wajen ciwon. Ƙarfi da yaji ta yi missing ɗin haɗaɗɗen zoben masoyinta, ga jin ciwo mai uban raɗaɗi a wajen, sai ka ce yau ba ta da sa'a. Tana wankewa tana faman raya hakan tana kuma jan tsaki a cikin zuciyarta ita kaɗai. Daga ta ɗaya ɓangaren Mufi ne ya amsa da cewa, "Eh mun gama, mu haɗu bayan Isha please, kana ina yanzu?" Yana leƙenta ya ce, "Kawai dai ina kusa, amma ka san me, bari na ajiye Rufaida a gida sai na zo." Jiya an yi shiru ba a amsa shi ba. Daga wayar a kunnensa yayi ya ga ashe ma tun kan ya kai ƙarshen aya gogon har ya datse wayar shi. Taɓa bakinsa ya Rufaida tana dawowa ya ja ta suka bar wajen, lokacin ana dab da za a kira sallar magariba kenan. Ya yi fakin motarsa a gaban wani ƙatoton Chicken Republic suka sauka, ya siya mata kaji guda biyu da manya-manyan bags na milk da chocolate da ice cream da wasu ƙananan kayan ciye-ciye da sauransu. Kamar yadda ya mata haka ya siya ma Malak ita ma, sannan ya wuce da ita asalin gidansu, ranar soyayya kamar ba za a rabu ba. Haka ya kai Malak ma nata, bayan isha'i suka baje a falo suka ci daɗinsu tare da Hajiya Mama. Shi da Mufi suna can cikin masallaci suna zantawa. Santin gasasshen kaza ya rinƙa saka Malak zuba tana ta cusa Hajiya Mama ra'ayi, ta ce, "Hajiya kin gane ni ko? Kin ga tun da yaya Mufi ya ce ba zai na cin abincin ki ba, kawai ku daidaita da Rufaida, in ta zo sai tana yi mana har da shi, tunda kin ga kullum ne za ta na zuwa nan gidan, kuma kin ga ta fi ki ma iya dafawa tunda ita ta iya kala-kalar abinci wanda yake ci ɗin wanda ke baki iya ba." Hajiya Mama tana figar kaza tana jin ta cikin gyaɗa kai, can da ta yi wani tunani ta ce, "Ƙwarai kuwa kin kawo shawara mai kyau." Bayan kwana 2 Rufaida in ta zo sai ta fara mata wayo ta ce kanta na ciwo, ita ta mata girkin kafin Malak ɗin ta dawo. Jiya jiya ta yi sardine indomie, tana tafiya Hajiya ta ɗauka ta kai mashi can sashensa, ba kunya ya karɓa ya ci. Yau ma haka ta saka ta yi mata grilled fish da spaghetti jollof wanda ya ci uban kayan lambu yana fidda mayen ƙamshi. Ita kanta Hajiya sai da ta zage ta kwashi wannan girkin, bare shi da yunwar ce ma take yawan saka shi nutsuwa a gida, don har yau bai wani saba da ya fita waje wai ya je siye ko cin abinci ba. Taliyar da aka kawo mishi yau ba ƙaramin daɗin ta ya ji ba, yana ci a falon babansa suna hira da mutuniyar sa Hajiya Mama. To gudun kar wata rana ya gane ba ita take dafa ya ba ya saka ta gaya masa gaskiyar cewa ‘yar jikar ta Rufaida ce take dafawa. Kamar da yadda aka saba sai da ta sha bambami a hannun shi, ya ce tana ba shi jagwalgwalan yara da can har ta damu ta ɗauka ko ba zai ƙara cin abincin ba. Ranar carab sai ga Rufaida ta zo gidan can da yamma tana ta jiran isowar Imad. A lokacin ta fito kenan ta sha uban wankanta akan yau za su je sinima da kuma snooker hall da Imad ɗinta. Sai ga shi nan ya shigo fuskar na a murtuke. A take walwalansu ya ɗauke, ya nemi waje kan kujera ya zauna tukunna ya harɗe kafafunsa ya kalli Malak da gefen ido. "Ke je ki haɗo min mango juice." Da sai jiki ta bar wajen ta wuce kicin ta fara haɗa mishi. Hajiya Mama tana ta kallon TV bata ce musu uffam ba. Rufaida take jin tamkar ƙirjinta ne zai fito waje. Ta silale za ta bi bayan Malak, tana ɗaga ƙafa ta ji an ce ke, kamar daga sama ta juyo a razane. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. "Ki je ki kawo min wani abu da zan ci yanzun nan."
Yana jira ya ji ko za ta yi magana, kamar an yi walƙiya ya ga ta ɓace ɓat. A kicin suka ƙaraci dariyarsu suna abu kamar wasa, sai gashi cikin satin karankaf Mufi ya yi bala'in saka musu ido. Barin ma da ya zo ya gane kalar azabar yawo da suka buɗe da Imad a cikin 'yan kwanakin nan. Shi kuwa Imad ko a jikinsa ba ƙaramar sakar Rufaida bakin aljihunsa yake yi ba. Soyayyarsu suke tambaɗa mai daɗin sanyi da kuma muguwar tsafta game da zazzafan shauƙi mai saurin taɓa ƙoƙon zuciya da sanyaya nutsuwa. Kyaututtuka yake kawo mata da surprise kala-kala, yau zai kai ta nan, gobe suna nan, ga wani wankan fitina da suke yi tare. A duk inda ka yi tozali da su sai ka ɓata daƙiƙan mintuna kana kallon haɗuwarsu. Duk wani abin da take so take kuma buƙata haka yake ba su kuɗi su je su siya na iya son ransu. Bayan kamar kwana 12 suka fara sa Malak a cikin fitarsu, musamman ma weekend haka za su je picnic, a je beach a yi ta wasan banza, ana wasa ana nishaɗi. Har ya kasance wannan gap ɗin da yake cikin zuciyar Rufaida ya soma cikewa da wani irin feeling na daban. Sai take jin gaba ɗaya a duniya kamar ba wanda ya kai ta farin ciki. Wani lokacin ma haka dai takan share wannan feeling ɗin ta ci gaba da rayuwa, bari ma da Imad ya zame mata komai. Fannin Mufrad kuwa tun da ya sami jonewa da abokin aikinsa Kaftin Ray, suka kama wani aikin fice-fice da meeting, sai ya daina ba da hankalin shi sosai a ta kansu, in ba ya ɗebo yunwarsa ba ba za ka taɓa ganinsa inda suke ba. Ko da yaushe ya san ba zai taɓa iya shiga sabgar shirmen soyayyar Imad da waccan marajin ƙanwar tashi ba. Dan ya gansu suna wani abun har ji yake kamar ya kama su ya zazzane su, amma sabida Imad ɗin shi ne kawai suke samun rangwame. Bayan kwana 16. Farin ciki ne sosai suka sama wa junansu da kuma abubuwan da ba za su iya mantawa ba tsakaninsu, tamkar wanda dama lokaci jira yake a yi da su. Gaba ɗaya sun zamo sun shaƙu da juna, baya ɓoye mata duk wani halin da yake ciki har a kan maman shi da ta matsa mai ya aure. Shi dai suna hirar bai son cika fayyace mata wace ce Zara ba saboda gudun abin da zai iya biyo baya nan gaba. Wani irin tausayinsa ne yake kama mata zuciya, irin matsayin nan mai girma wanda mahimmancin shi ya zarce zallar alaƙar su ta abokantaka take ji a kan shi. Cikin lokaci ƙanƙani ta soma jin tamkar jinin jikinta ne, samsam ta tsani ta gan shi cikin yanayin fushi ko damuwa. Ranar Alhamis da safe aka manna list ɗin screening a agency. Cikin sa'a kuwa sunansu ya fito a batch ɗin farko, tunda suka ji hakan suke ta murna, bari ma Malak da take mugun son ta je gida ta ga iyayenta a Abuja. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.